Me nake nufi?
Ka ce su ya kamata a yi avoiding ɗinsu.
Eh, duk wanda ke neman ilimi kada zama kasulun, khajulun, malulun, ajulun.
So ka ce kuma akwai ran aran kuma guda huɗu. Wanda su kuma su ya kamata a yi acquiring.
Wanda su kuma
su ya kamata a acquiring.
Gaskiya ne. To da na ce kar ɗalibin ilimi kada zama kasulun, khajulun, malulun, ajulun. Kasulun, kada ɗalibin ilimi zamanto mai ganda. Kasulun kenan. Kada zama kuma mai khajulun.
Malulu.
Malulun, mai yawan gundura. Ni abin nan ya ishe ni haka. Malulun kenan. Kar ka zama haka. In kana son ilimi kar ka zama kasulun, mai ganda, malulun, mai yawan samun gundura. Sai kuma menene? Khajulun, mai yawan jin kunya. Ai yana jin kunya ce a gan shi a sahun neman ilimi. Kaga wannan matsala ce.
Ajulu.
Mai gaggawa. Gaggawa. Ina son da ya fara ya ji komai ya zauna. Ba zai yi ba. To na ce kuma akwai guda huɗu ko? Eh, da zan faɗe su. To ka sake bani lokaci. Abin na ji daɗi ƙwarai da Allah sa ka riƙe ƙwarai da gaske. Barakallahu fikum. Eh, wa iyyakum. Fi su'al? Bismillah malam.
Kamar yacce ya zo a sunna in za a yi addu'a ana ɗaga hannu. To in aka kammala addu'a, ajiye hannun za a yi ko shafa?
Gaskiya ne, matsalar idan mutum ya yi addu'a ya shafa ne ko ya saki hannunsa. Ɗaya daga cikin malamai na cewa ba mai shafawa sai wawa. Ya ce domin duk hadithin da ke magana kan in an yi addu'a a shafa bai inganta ba. Ba su inganta ba. Ko da Abu Dawud ya rawaito shi. Zo da ka roƙi Allah, amma maganar ainihin shafawa ne ba mu san inda ya inganta. Wasu na ganin kawai a hadisan sun zo hanyoyi daban-daban. Ka annahu yuqawwi ba'dahu al-ba'd. So in ma haka zai zama to hasanan li ghairihi. Yana da ƙarfi ta hanyar ɗaiɗaikun hanyoyin. Amma hadisi ƙwaya ɗaya da ya ciri tutan inganci a karan kansa akan shafawa ba mu san shi ba. To in ka kalla kuma ai hanyoyi da yawa sun zo yasa ake shafawa, to shikenan. To haka idan ka roƙi Allah, Allah ba ni kaza, ba sai ka shafa ba. Abin da ake buƙata dai ka ɗaga hannu. Ɗaga hannu na nuna cikar talautuwarka zuwa ga Allah. Saboda hannun babu komai ciki, kana son ya baka. Inda shi ke da abin da zai baka yi. Araftun? Saboda haka ba sai ka shafa ba, ku roƙi Allah da cikunan tafinku, kar ku mayar sai kun shafa, bai inganta ba hadisi. Sai dai kawai kamar da na faɗa ya zo ta hanyoyi iri-iri wanda wannan ke sawa suke ganin to babu laifi. Wallahu a'lam.
Kenan wani shashi ne na hadisin ne inganta, wani shashi ne inganta.
Ai malamai suna da hanyar inganta hadisi ai. Shine ta'addudut turuq. Yanzu zan baka misali. Wani an san shi a maganganunsa baya gaskiya, a'udhu billah. Sai ba da labari aka ce kai wani ne ku manta da shi. Wannan maganar da ka ce a manta da shi, sai wani ya ce a abu kaza ya faru fa, sai daidai da abin da wannan makaracin ya faɗa. Sai ka ce a to ko gaskiya ne abin. Sai ka sake jin wani shi ma ya ce wannan ba kuma haɗuwa suka yi cewa je ka mutane daban-daban. Shin yadda ka ba za ta ƙaru ba?
Za ta ƙaru sosai.
To daga irin wannan mahanga malamai kan kalli wannan hanya su inganta hadisi. Har yakan zamanto da'ifun munjabir. Yana da wato qabilil jibar. Yana da karɓuwa ya samu wato ƙarfafa. Wannan na gaya maka ne gwari-gwari, da haka irin haka ne wannan hadisin, hadisin shafawa. Bai inganta ba, amma suka ce hadisi in maudu'i ne ko hanya 100 ne ba zai inganta ba. Hadisi ya samu ainihin karɓuwa sai in ya taƙaita akan da'af rauni ne. Amma abin da yake ƙarya ne outrightly, ko in ji Ibn Hazm ya ce ko da hanya ta kai 100 la yaziduhu illa da'afa. Saboda haka shi wannan hadithin ya zo ta hanyoyi da wasu ke ganin zai iya kasancewa hasanun ne ba li zatihi ba, li ghairihi. Saboda haka wanda ya shafa ba za mu ce haram ba, amma ba shi ba ne mafi alkhairi. Roƙa ka saki hannunka kawai.
Allah saka.
Amin. Tambayoyin sun kare ko?
Magana da ake yaɗawa a kafofin sada zumunta na zamani cewa wanda ya tuna ma ɗan uwan shi azumi ya kusa rana kaza za a fara, Allah zai kare shi daga azabar wuta ko
Ba gaskiya ba ne wannan, kawai shaci faɗi ne. Wai ana yaɗa zantuttuka a kafofi na sada zumunta irin na zamani, wai duk wanda ya tuna ma ɗan uwan shi ko cewa azumin Ramadan saura kaza, to shi wannan ɗan uwan da ya tuna ma ɗan uwan shi za a kare shi daga azabar kabari. Wannan soki burutsu ne, magana ce babu dalili. Daga irin wannan ne ma suke cewa yau kaza ga watan Ramadan, wanda ya sallah raka'a kaza, ya salati kaza, zai samu ladan annabawa kaza. Suna faɗa, ana kiransa gara ɓasoshin watan Ramadan. Suka zauna suka ɓata lokaci suka dinga yawa mutane ƙarya. Da Allah a kiyaye, a dinga halartar majalisi na karatu inda ake karantar da al'umma madarar sunna. Na'am, ko da ke mun ce tambaya ta ƙarshe ko? To bismillah.
Akwai karatu da aka yi a kan cewa idan mutum zai ci abinci ya ci da hannun dama.
Na'am.
Kuma sai ko da cewa abincin nau'i biyu ne, misali shayi da biredi.
Na'am.
To kuma sai na ji wani malami ya rawaito akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kawo masa kankana da dabino. Ya ci kankana, ya sha kankana da wannan hannun, sannan ya ci dabino da ɗaya hannun. Shi ne ake cewa wai misali idan mutum yana da abinci nau'i biyu zai iya raba hannu, amma idan abinci nau'i ɗaya ne sai ya ci da dama. To shi ne ban san.
A to sai ka gama darajar hadisin. Inda gizo ke sakar kenan ai. Ka tambayi wanda ya faɗa ina hadisin, ka kawo mana darajar. Ai kaga mun filla filla muke anan. Ya inganta ko bai inganta ba. Mun zo ne mu karanta hadisi far a mu nuna mutane ga abin da ya inganta wanda bai inganta ba. This is scholarship. So ba mutum ya je ya kwaso hadisi ko hadishi ko hadisi, tambaye shi ya kawo mana. In ya kawo muka gamsu sai mu tashi daga wannan fatawar. Amma in the absence of that muna nan tare da asali. Ko biredi da shayi ne, yago biredin ka tsoma, tsome akwai daɗi wallahi. Wani da gaske. Haba mala. Tsome? Allah ya sa mu dace.
Kuma da hankali ba zai da annabi ya ce shi ɗan da yake ci da hagu kuma shi zai ci da
Ka gani ko? So ka tambaye shi ya gaya maka hadisi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal.